Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Gidan Aminci. Kafin mu tafi wannan ɗan gajeren hutu, mun yi bayani akan bishiyoyin aljanna da kuma irin abin da suke ɗauke da shi na ni'ima, da irin inuwoyi da suke ɗauke da su, da kuma ganyayyaki da suke ɗauke da shi wanda yake daga shi ne ake yin kayayyaki na sawa na 'yan aljanna. To lallai mutum zai yi tunanin cewa waɗannan bishiyoyi, to wani irin aiki ne zan yi domin ya kasance na samu kaso mai yawa, kaso mai tsoka, kaso mai gwaɓi na waɗannan bishiyoyi, ya kasance na same su da yawa a cikin aljanna? Domin a koda yaushe dama ƙofar a buɗe take ai. Allah Maɗaukakin Sarki a lokacin da ya mana bayani sai yake kwaɗaitar da mu, yake cewa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ga irin waɗannan abubuwa na ni'iman aljanna ya kamata duk wani mai rige-rige, mai dagewa, ya kamata ya dage. Yake cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard. Mu rige-rige zuwa ga gafaran Allah da kuma aljanna Allah Maɗaukakin Sarki. Mu rige-rige zuwa ga abubuwan da ke ciki na ni'ima. To kenan ba laifi ba ne mutum ya so ya samu ƙari ɗin, tunda aljannan ai darajat ne, mataki-mataki ne, daidai yanayin gwargwadon aikin mutum, daidai inda zai samu. To hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari akan tafiyar shi zuwa ga wato mi'iraji, tafiyar dare kenan da ya yi, shine Isra'i. Sannan daga nan kuma aka ɗauke shi daga Baitul Maqdis zuwa sama, shine mi'iraji kenan. Saboda haka da yawan nan tafiya sun haɗu da wato Annabi Ibrahim, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, baban annabawa. Saboda haka da suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari. Wannan hadisi Imamul Albani ya ambace shi a cikin Sahihul Jami'us Saghir. Ma'anar hadisin ko ita ce, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Annabi Ibrahim a aljanna, da suka gaisa, suka yi maganar da Allah ya hukunta cewa za su yi tsakaninsu, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Isra'i da Mi'iraji. Sai Annabi Ibrahim yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kai Muhammad, ga saƙo zuwa ga al'ummarka, ka isar musu da gaisuwa daga gare ni, sannan kuma ka ce musu lallai aljanna wato wani irin ƙasa ne ko wani irin guri ne wanda yake ƙasan shi mai tsarki ne. Ƙasar aljanna mai tsarki ce. Duk yadda kake tunanin wani abu mai tsarki ko mai kyau ko mai ban sha'awa, to babu kaman aljanna, 'yan uwa. Haka Annabi Ibrahim ya ce a sanar da mu, a kwaɗaitar da mu. Sannan kuma aljannan nan athbatul ma, ruwanta mai matuƙar daɗi ne kuma mai ɗauke ƙishi ne. Ruwa ne wanda yake za ka sha shi cikin aminci da salama, baka tunanin cewa za ka sha wani gurɓataccen ruwa wanda yake ƙila ruwan duniya akwai wasu chemicals da ake sawa, akwai irin su alam da ake sawa. Wani lokaci idan aka yi mistake aka zo aka sa adadin bai kai ba ko ya wuce, sai ka ji ruwan babu daɗi, ko ka ji ruwan yana wani garɗi ko wani abu daban haka wanda bai kamata a ce ya yi yawa tattare da ruwa ba na duniya. To na aljanna ba haka yake ba, ruwa ne mai daɗin gaske wanda yake tsaftatacce, babu wani abu na nau'i na cutarwa tattare da shi. Sannan kuma ka ba mutanen ka labari, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, wa annaha qi'an. Sannan a cikin aljanna kana iya cewa wato filaye ne iya ganin mutum. To me ake buƙata da filaye, musamman a ce an samu ƙasar gona, ka ji ana faɗin kadada dubu kaza, kadada kaza. Misali a yanayin tsare-tsarenmu ana ban ruwa ko kuma ana shuka iri kaza da kaza, musamman a irin su jihar Kano. In ka zo wucewa ta irin su Kura, sai ka ga gonaki na tumatiri, irin su shinkafa, fili iya ganin ka, filin Allah ta'ala, bayan Allah ana ta aikatuwa. Haka abubuwan suke. Kowane ɓangare na duniya, kowane ɓangare na ƙasa yana da abun da yake ɓanta da shi, abubuwan da suke nomawa, kuma za ka ga filaye ne, fili iya fili, iya iyawanka ka zo ka yi noma kawai.
Sai dai in ka zama rago shine ba za ka yi ba. To a aljanna Annabi Ibrahim yake cewa to a sanar da wato al'umma, manzo sallallahu alaihi sanar da al'umma shi cewa aljannan nan wato wani irin fili ne iya ganinka. To amma fa ba irin na duniya ba wanda za a ce za a zo a yi noma ko a yi huɗa, misali a zo a barbaje ƙasar a sa magani su takin zamani da na gargajiya, ƙila a zo a ce za a yi ciro ɓangaren su shinkafa kenan ko wasu abubuwa irin wannan. Ma'ana sai an gaji, sai an jigata, haka Allah ya hukunta za a yi. To a can ba haka ba ne, wani abu mai sauƙi shine za ka yi wanda kawai za ka zo ka tarar da duk abubuwan da kake buƙata ne ya zama ready, ya zama yadda kake bukatan shi. Shine Annabi Ibrahim yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba wa al'umman shi labari cewa wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Abinda shine kawai dashe na wannan fili na aljanna, in kana so ya kasance bishiyoyinka sun fito kuma sun yi yawa yadda kake so ka amfana da su, to ka yawaita wannan zikirin. Wannan hadisi kuma ingantacce ne, Imamul Albani ya ambace shi a cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi ne karɓaɓɓe. Wannan yake ƙara nuna mana falalar zikiri bayan Allah, falalar zikiri. Dole ne mu riƙe zikiri a kodiyaushe. Manzo sallallahu sallam ya koyar da zikirori, sannan kuma akwai wanda sun tabbata. Kuma zikirori malamai sun ci abu ne tauƙifi, baka da dama ka zo ka ce ga wani zikiri sabo ya zo, ko kuma ka ce ga yadda ya kamata a yi shi, in dai baka da dalili daga koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ka tsaya a iyakar da aka ajiye ka. Wannan zikiri an ce a karanta shi sau 100, hadisi ya tabbata, to ka yi a haka. Sannan yanayin da ya ce a yi ya koyar shi ma za ka yi. Kada ka ce dole sai kun zo kun haɗu ku da yawa kun yi a abin da bai tabbata ba, wannan shi ma bai kamata ba. Amma zikiri a buɗe yake, kai ta yi, idan kana yawaita shi za ka samu irin wannan falala, kuma kai zikiri wanda suka tabbata a koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalmomin nan da Annabi Ibrahim yake cewa mu faɗi kalmomi ne masu girma. Subhanallah, tsarkake Allah. Da yawa wasu sun faɗa cikin shirka wadda yake sanadiyar haka ba za su shiga aljanna ba. Dan Allah madaukakin sarki cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk wanda ya shirka Allah ba zai gafarta mishi ba matakan ya mutu yana yi. Amma duk abin da bai kai haka ba yakan gafarta idan ya so. Shi Allah madaukakin sarki kenan. Saboda haka subhanallah tana kunshe da tsarkake Allah da dukkan abin da ake jingina zuwa gare shi na barna, na ƙarya, na cutarwa, wanda babba daga ciki shine shirka. Shi yasa duk lokacin da ake ba da labari kan mushrikai sai ka ji ana cewa subhanallahi amma yushrikun, subhanallahi amma yasifun, subhanahu wa ta'ala amma, har zuwa ƙarshe, subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. To subhanallah tana nuna kayi shirin cewa za ka barantar da Allah, za ka barantar da shi, za ka nuna cewa ka baranta daga abin da mushrikai suke yi na shirka da kuma jingina mushi waɗansu siffofi na banza. Sannan kuma alhamdulillah, kana gode wa Allah, kana girmama shi, kana tabbatarwa a zuciyarka da gaɓoɓinka da kuma bakinka cewa Allah ya yi ni'ima kuma shi ne ya fi cancanta ka gode mushi, domin Allah ɗin ya ƙara maka ni'ima. Sannan kana cewa Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma, duk wani abu nashi shine mafi girma. Wa kalimatullahi hiyal uliya, Allah ya fi komai girma kuma shine ya fi cancanta, ya fi zama wajibi a tsoron shi. Duk wani abu da Allah ya kawo na doka ko waɗansu ƙa'idoji ko hukunce-hukunce shine za ka bi. Wani koda ya zo babu yadda za a yi ya firgita ka ko ya maka raki, matuƙar ya kauce wa hanyar Allah. Allah shine wanda za ka bi, shine wanda zai maka dokokin da za ka bi, don shine mafi girma kuma shine mafi sanin abin da ya fi dacewa da kai. Kana faɗin waɗannan kalmomin, kana halarto ma'anarsu, kuma kana aiki da abin da suka ƙunsa, to wannan shine ake sa rai za ka samu dace da irin wato wancan abu na garaɓasa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce za ka samu na bishiyoyin nan masu daraja wanda yake ƙaurinsu na zinari ne a cikin aljanna. Sannan kuma kana faɗin la ilaha illallah, wadda yake kalma mafi girma wadda take hukuntar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine ɗaya tilo, ba shi da abokin tarayya, ba ɗa, ba uba, ba uwa, babu kowa, bai da mai taimaka mashi, shi kaɗai ne. Ka kore duk waɗansu abubuwa na jinsin bauta, gumaka, camfe-camfe, Zuwa gurin bokaye ɓangaren mata kenan, duk a kauce musu, a tsaya ga Allah. Duk ibada a tsarkake ta, a kore dukkan wani addini na ƙarya da shirka, a tsayar da addini ga Allah, a bauta mashi shi kaɗai, a tabbatar da tauhidin shi. So kun ga duk wanda a ce ya kula da waɗannan abubuwan daidai gwargwado, ai in Allah so ya yarda, Allah yana nan da abin da ya mai alkawari da kuma ma fiye da haka wanda mu ba mu sani ba, saboda abubuwa ne masu girma. Saboda haka ba wai mujarradin faɗi da baki ba, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha, baka san me kake faɗi ba. Mutum ya ɗauko carbi mai 1000 ko 5,000 ya ce zai kwana yana yi, wani yana bacci ma bai san abin da yake ba, amma wai zikiri yake yi. Wannan kaga ba zikiri ba ne. Ko ka ce ka zo karatun Alkur'ani ka sauke shi a cikin awa 3, wannan bai kamata ba, baka san abin da kake karanta. Abin da ake so, duk wani zikiri idan kana yi, to ya kasance kana ɗauke da ma'anar shi kuma kana aiki da abin da ya kunsa. To irin wannan shine zaka samu lada da falala na wannan zikiri din. Allah ya samu dace. Wannan abin da ya shafi bishiyoyin aljanna kenan da kuma yadda ake samun su. To sai kuma mu shiga darasi na gaba wanda ya shafi dabbobi da ke cikin aljanna da kuma tsuntsaye da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada a cikinsu. Mu sani a cikin aljanna akwai tsuntsaye nau'i-nau'i, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarinsu. Mu koma ga Suratu Alwaƙi'a, saboda sura ce wadda tana ɗauke da kaso da yanki-yanki da rukuni-rukuni Allah Maɗaukakin Sarki ya raba bayan shi. Aka zo muqarrabun, aka zo ashabul yamin, aka zo ashabu shimal da dai sauransu, kowanne da irin sakamakon shi. To Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labari na 'yan hannun dama, 'yan aljanna kenan. Daga cikin ayoyi, ci gaban ayoyi da muka karanta da zuwa cikin Suratul Waqi'a, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa lahmi tayrin mimma yashtahun. A cikin aljanna akwai nama na tsuntsu nau'i nau'i wanda 'yan aljanna suke marmarin shi za su samu. Kowane tsuntsu da ka sani, matuƙar kana marmarin shi za ka same shi, zai zo ya same ka, ka gan shi lafiya lau, a dafe, a soye, kowane irin abu ne kake son shi, wani nau'i, don kila wani ya fi son soye, wani ya fi son gasasshe, wani ya fi son bankararriyar kaza, wani ya fi son wacce aka yi ta da inji. To a aljanna kowane irin abu ne kake so za ka samu. In ma irin na duniyan ne ka tuno kake so, to za ka iya samun shi. In kuma wani yanayi ne ma daban, a aljannan duk za ka same shi. Za ka samu tsuntsu a wadace, irin yadda kake marmari za ka same shi, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan hadisi kamar yadda ya gabata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim da wasu littafan hadisi, akwai wani hadisi mai kama da shi musamman akan Alkauthar, ya zo a cikin Sunan na Imamu Tirmizi, Allah ya ƙara mushi yadda. An tambaye Manzo sallallahu alaihi wasallam, mal kauthar, menene Alkauthar ɗin nan ne? Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa zaka naharun atanihi Allahu fil janna abyad min al-laban wa ahla min al-asal. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗin haka. Sannan yake cewa fihi tuyurun anaquha, yake cewa ka anaqil juzur. Sai Sayyidina Umar, Allah ya kara mushi yadda, yake cewa ya Rasulullah, innaha lana'ima. Sai manzo yake ce mashi akalatuha an amu min dhalik. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato ba an tambaye shi mai Alkauthar, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai Alkauthar wani ruwa ne, wani kogi ne da Allah maɗaukin Sarki ya min alkawarin shi a cikin aljanna, wanda yake farin shi ya fi nono in ka kwatanta, sannan kuma zaƙin shi ya fi zuma. Sannan a tattare a cikin wannan ruwa ɗin akwai tsuntsaye waɗanda yake suna zuwa suna sha daga gare shi. Idan ka kwatanta za ka iya kwatanta wuyansu da cewa suna matsayin kamar raƙumi ne da ya isa yanka. 'Yan aljanna su ne za su dinga ci. Sayyidina Umar, duk da bai riga ya ci ba, ya ji daɗin labarin kamar ya yi santi ne, sai ke cewa ya manzan Allah, lallai waɗannan suna da ni'ima, sannan kuma suna da kauri wanda yake za a more rayuwa da su. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam, ai yadda kai kake ma faɗi sun fi haka. Wannan kenan, akwai tsuntsaye a cikin aljanna. Sannan kuma akwai raƙuma a cikin aljanna. Wani hadisi ya inganta. Wancan hadisi da na faɗi wanda yake cikin Tirmizi, hadisi ne wato Imamul Albani yake cewa sanadin shi hasan ne, ya ambace shi ma a cikin wato Sahihu Jami'ut Tirmizi. Sannan ga wani hadisi shi ma ɗin da ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam, Abu Nu'aym Al-Asbahani ya kawo shi, Hakim a cikin Mustadrak ya kawo shi, riwayar kuma daga Abdullahi dan Mas'ud ne. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ja'a rajulun binaqatin makhtuma faqala ya Rasulallah, hadhihi fi sabilillah. Faqala lahu Annabi sallallahu alaihi wasallam, laka biha 700 naqatin makhtumatin fil janna.
Wannan mutum da ya zo ya ce, ya manzan Allah, ga wannan na zo da ita taguwan nan, ya zo da ita kuma tana ɗauke da igiya da ake jan taguwa da shi don misali a yadda ake so da ita, a tsayar da ita ko a tafi da ita, a dinga control ɗinta. Yake cewa, ya manzan Allah, wannan na ba da ita dan Allah, a yi jihadi don ɗaukar kalmar Allah da ita. Mazo sallah sun yake cewa tun da ka yi haka, to kana da kwatankwacin irin wannan taguwa cikin aljanna 700. Ya bayan Allah, 700 ɗin nan wani zai ce ina za a je da ita? To haka abubuwan aljanna suke. Duk wanda ya aikin ƙwarai kamar wannan bawan Allah da ya wannan kyautatawa, to yana da wannan taguwa wanda yake aljanna, kuma tana ɗauke da zimam, tana ɗauke da wannan igiya da ake janta da shi, zai hau ya more a cikin aljanna, ya samu yadda yake so. Sannan kuma in ci za a yi duk dai za a ci. Wannan shi ma yana ƙara nuna mana kenan a cikin aljanna akwai dabba wanda yake raƙuma ce kuma taguwa ga wanda ya kyautata, kamar yadda ya tabbata a cikin wannan hadisi wanda yake Imamul Albani ya ambace shi a cikin littafin shi na Silsilatul Ahadith as-Sahiha, sannan kuma namban shi shine 634. Muna fatan Allah ya ba mu dace, ya haɗa mu da irin waɗannan ni'imomi, ya ba mu ikon yin aikin da za mu same su. Yan uwa, lokaci na wannan shiri yayi, kuma ba tare da na tsawaita ba zan tsaya a nan, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ci gaba. A madadin wannan gidan TV mai albarka da sauran ma'aikatan shi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.